Shi ne ya yi wannan aiki na ɗauka brevet na Bilma. Amma kafin nan dai, ina mai neman gafara da shugaban ƙasa mai daraja mai girma Abdulrahman Tchiani, sa'annan da dukkanin kuma mambobi na su CNSP gaba ɗaya, ina mai neman gafarar su, da al'ummar Nijar gaba ɗaya su ma ina mai neman gafarar su da su yahe min biskan kuskuren da ni.
Ba su gina komai ba, ba komai yadda suka gina ba, me suka gina? Ba su gina komai ba. Don masu sauraron wannan, masu goyon bayan su suna wannan maganganun nan, sun ɗauki abin sun gaskanta wannan karyar da suke shirga ma mutane. Wani lokaci ne suka ce wai shinkafa da 25 kilo wai 7500. Na ce kai, wallahi ba gaskiya ba ne, wallahi na ce karya ne. Ɗauka wani yan buhun ne ba su wuce 20 ba. Jika 20, 7500, 7500 ba su kai minti nawa sun kare. To shine za ku ce shinkafa ta sauko, ba karya ba. Ba za su yi, ba su iya yin komi, ba su iya riƙa kasa, ba su iya yau, ba su iya gobe. Sun kiya ne kawai, amma ba su iya riƙa kasa. Wannan halaka kasa kawai suke ta yi.
To ina munafukan duniya kamar na kiyoma. A ina munafukan duniya kamar na kiyoma. To ga takardar nan ta hito. Madaki, ai dama malam Bahaushe ce in ka tashi gina ramin mugunta ka gina shi daidai ƙwabrinka. Dan ba ka ƙi ka zunduma ba ce shi ka in yayi wannan magana a ƙyale shi. To ai duniya ma ba za ta yarda da wannan magana ba, ba za ta yarda da wannan abubuwan ba. Bai yiwa a ce faske cikin ƙasa komai duk abin da kuka gara ma shi kuka ya ƙyale. Ai kwa sai ya kawo wannan wanda ya ce ya bashi kuɗi da abubuwan da an ka bashi, in kuma kuɗi abin da ya yi shi gwada ga abin da ya yi da su, kuma ga shaida abin da wanda ya bashi ga bidiyo lokacin da an ka bashi. Muna wa kai. To ga shi nan.
Assalamu alaikum, zaro da dama alaikum, an wani lafiya? To madalla, ya daga yaruwa kuma nana kwadiwa. To madalla. Lalle ta ɓaci game da kifa. A madaki ta ɓaci duk sai da ya gama ƙaryar da shi ke duka sannan an zarge shi. A ya sai da sun gabar shi ya yi ƙaryar da duk shi ke yanzu. Ya zarge kai ne, ya zarge kai ne. Da cire da waya duk ya zarge kai ne ɗaniya. Yanzu ya ƙara zarge kai ne da hawa. An tusa ƙiyar shi sai ya kawo waɗanda ya ce sun yi kaza, sun yi kaza. Ka san ko da ya ɗomo maka yana aiki. Yanzu waɗanda ya ce suna sun kai ba shi kuɗi sun kai za su sun kai musu kaza ta an ce da sai ya kawo ta sai yaya. Bai tono wata gashin shi ba? Eh, ƙafa dai an ce in ba ta hana tahiya ba ta hana dawowa. A in ba ta hana tahiya ba ta hana dawowa. Bakin tika tika tik dada. A madaki bakin tika tika tik.
Wanda aka sani da Idrisa Madaki, kuma ni ɗan Nijar ne.
De l'AES. Bonne réception à toutes et à tous.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kana iya gabatar da kanka a taƙaice?
To da farko dai sunana Idrisa Yakuba Kurma, wanda aka sani da Idrisa Madaki, kuma ni ɗan Nijar ne, ɗan jihar Dosso. An haife ni ranar 1 da watan 1 shekara ta 1987. A can baya dai ni mutum ne wanda ke ɗauka kwangiloli abin da ya danganci harka ta gini, kuma tsohon kakakin ƙungiyar FPL, Front Patriotique de Libération. Na yi aure, ina da yara.
Menene dalilin da ya baka kuzarin shiga wannan ƙungiya ta tawaye wanda ake cewa Front Patriotique de Libération, FPL, a shekara ta 2022?
To dalilin shiga ta wannan ƙungiya dai tun kusan shekara ta 2019. A wannan lokaci ina cikin wani group wanda aka ce ma Debout Niger Debout. Wannan group ɗin a wannan lokaci Madam Fat ita ce coordinatrice, sa'annan Kausan Maiga shine mataimakinta. To muna cikin wannan group ɗin ne sai shi Mahmud Sala ya tuntuɓe ni ta hanyar Facebook, ta hanyar Messenger. Sai ya ce min shine Mahmud Sala, shugaban ƙungiya Union des Forces Patriotiques pour la Refondation, wadda aka ce ma UFPR a wannan lokacin. Sai ya ce min yana son ne in kama mai. To bayan haka ne sai na ga na samu wata hanya wadda zan ci gaba da adawa da ita wannan gwamnati ta wadda an hambare ta Bazoum Muhammad.
To sai shekara ta 2022, a wannan lokaci ne sai na shiga ita cikin wannan ƙungiya wadda aka ce ma Union des Forces Patriotiques pour la Refondation. Da na shiga cikin wannan ƙungiya, sai shi Mahmud Sala ya ce min to yanzu ya kamata in nemo 'yan Nijar da ke ƙasashen waje don su tallafa muna, su kama muna. To duk da haka dai ni ina cikin ƙungiyar nan ta Debu Nijar Debu, ban fita ba a wannan lokaci, tunda ita ma ƙungiya ce wadda ke adawa da gwamnati ta Bazoum wadda an ka hambara. To muna cikin neman wannan taimako ne sai aka zo aka samu yarjejeniyar aje makami tsakaninmu da ita wannan gwamnati ta Bazoum da an ka hambara, aka samu yarjejeniyar aje makami. To an samu yarjejeniyar aje makami ne a wannan lokaci sai ranar 26 da watan Yuli shekara ta 2023 sai an hambarar da wannan gwamnati ta shi Bazoum Muhammad. To daga nan ne duka sai abubuwan suka sauya.
To wani dalilai ne na karan kanka wanda suka baka kuzarin shiga shi wannan ƙungiya na tawaye na FPL, Front Patriotique de Liberation?
To dalilai na karan kaina da suka sa ni shiga ita wannan ƙungiya ta FPL wadda ake ma Front Patriotique de Liberation su ne. Na farko dai siyasa ce. Siyasa ce ta sani, kuma na biyu lokacin nan ina baka adawa da ita gwamnati wadda an hambarar ta Bazoum Muhammad. To wannan ne sai na ga ai wagga wata hanya ce wadda za ta bani dama in ci gaba da gwagwarmayar da nake yi.
To ko za ka iya gaya mana shiga-shigan mambobi na Front Patriotique de Liberation FPL wanda kai aiki tare da su?
To su jigajigan mambobi waɗanda muke tare, na farko dai akwai shi kan kanshi Mahmud Sala wanda shine shugaban wannan ƙungiya. Sa'annan akwai wanda aka ce ma Kusa da Ben Ali da ke can da wata ƙasa maƙwabciya, wanda shine sakatare na wannan ƙungiya. Sa'annan akwai Idrisa Madaki wanda ni ne kakaki na wannan ƙungiya da sauran mambobi.
Kana iya mana zan magana akan harin da aka kai ma tawagar mahaƙan zinari na Sharbakatan?
Eh, to shi abin da danganci wannan hari da aka kai mahaƙan zinari na Tebar Katar, an kai wannan hari ne tsakanin Agadez da Tebar Katar. Kuma wanda ya jagoranci wannan hari shine Musa Kwane. Bayan shi akwai sojojin haya da an ka ɗauko, sannan kuma akwai sojojinmu da ke tare da shi. Amma cikin sojojin nan namu akwai waɗanda har yanzu sun tuba sun dawo. Kaga kamar akwai irin Muhammad Tubu wanda shi ya tuba ya dawo, akwai Sidi shi ma ya tuba ya dawo, akwai Umar shi ma ya tuba ya dawo, sannan akwai Tanja waɗanda ba su tuba ba kenan, sannan akwai Ali Garajis, sannan akwai Ali Chennai, sannan akwai wani da aka ce ma Muhammad Kullu shi ma ya rasu, sannan akwai wani da aka ce ma Muhammad, sannan akwai Kabiru. Su ne suka tai tare da shi suka kai wannan harin. Kuma bayan sun kai wannan harin sun samu zinariya mai ɗumbin yawa wadda sun fito da ita.
To mene ne za ka ce mana dangance kuma da hari wanda aka kai a Sigidi?
To shi hari wanda an kai da Sigidin kuma, waɗanda suka jagoranci wannan harin shi ko, na farko akwai Mahmud Sala, sannan akwai Musa Kwane, sannan akwai wasu sojojin haya na wasu ƙasashe guda biyu wanda makwabta ne da ƙasar mu ta Nijar. Sannan akwai sojojin mu irin akwai Mustapha, akwai Muhammad Bello da ya rasu, akwai Adam da sauran dai sojojin mu da ke tare da su. To kuma shi wannan hari an shirya shi ne a je a kai ma Bilma, dan ba Sigidin da aka tashi da farko ba. Sai da suka yi kusan garin Bilma ne sai aka samu shinkituwa tsakanin su. Wasu su ce a yi, wasu suka ƙi zai ta aikuwa. To a lokacin da shi Mahmud Sala sai ya ɗauki cewa to yanzu zai tsaya ya kai mu Sigidin wannan harin. To bayan sun je Sigidin sun kai wannan harin, sai sun ka ɗauko mota da kartusai masu yawa da bindigogi da sauran kayayyaki da duka suka kwashe suka zo da su.
To me za ka ce mana kuma dangance da harin da aka kai ma bututu mai kuma?
Shi kuma hari wanda an ka kai ma shi ko bututun mai shi kuma, wannan shi Musa Kwane shi ne jagoranci kan wannan hari tare da Mustapha da Adam da wani kanin shi da suke cikin mota. Suka je suka yi gina, suka sa bama-bamai guda biyu su kwashe wannan bututun. Saboda shi dama wannan hari an shirya shi ne kawai don a je a kwashe bututun mai.
To a ƙarshe, dangance da ɗaukar préfet na Bilma da aka yi, wannan ƙungiya ta ku ta Front Patriotique de Liberation ita ce ta yi wannan aiki?
To abin da danganci shi ko ɗaukar préfet na Bilma, ba ƙungiyar mu bace wadda aka ce ma FPL, Front Patriotique de Liberation, ta yi wannan aiki. Ƙungiyar da ta yi wannan aiki ita ta ake ce ma FPJ, Front Patriotique pour la Justice, wanda ke gaban wannan ƙungiya.
Kuma ana ce mai Muhammad Toure, shine ya yi wannan aiki na ɗauka préfet na Bilma. Amma kafin nan dai, ina mai neman gafara da shugaban ƙasa mai daraja mai girma Abdulrahman Tchiani, sa'annan da dukkanin kuma mambobi na su CNSP gaba ɗaya, ina mai neman gafarar su, da al'ummar Nijar gaba ɗaya su ma ina mai neman gafarar su da su yahe min biskan kuskuren da ni.
Za ka iya ba mu ƙarin bayani akan sansanin ku na Front Patriotique de Liberation, FPL, da kuma hanyoyin da kuke samun kayan aiki?
Eh, to shi abin da ya danganci sansani namu na FPL, Front Patriotique de Liberation, ba mu da sansani ga dangadan, kuma muna cikin wata ƙasa ne da take da makwabtaka da ƙasar mu ta Nijar. Sansanin namu guda ne wanda kullum shine muke ɗan gurgusawa, mu gurgusa nan mu zauna, mu gurgusa nan mu zauna. To abin da danganci kuma taimako, mun samu taimakon mu na farko ne da sai ya fito daga wajen ɓangaren shi shugaban ƙasa wanda an hambare, tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Mun samu taimakon mu na farko ne daga iyalin shi wanda ake ma Suleiman. To kuma lokacin da su ko da yake duk haɗe ne suke da shi Busa da Ben Ali wanda ke ƙasa makwabciya a zaune, wanda shi ne sakatare na wannan ƙungiya. To tun wannan lokaci ne sai ya ce ma Muhammad, to yanzu za su kamawa don mu kawo cikas cikin tahiyar al'amarin waɗanda sojoji na CNSP, mu ɓata tahiyar tasu. Har cikin wannan lokaci ne kuma sai ya nemi wani babban kwamanda na wata ƙasa da ke da iyaka da ita ƙasar mu ta Nijar da sunan su kama mana. Sai wannan kwamanda ya yi alƙawarin za su ba mu mota 200, kuma zai sa wasu sojoji su kai mu, sai sun kai mu bakin iyaka. To bayan wasu watanni hakan ga, sai shi Busa da ya ƙara kiran Mahmud, ya ce mai to wannan kwamanda da ya alƙawarin kama mana da mota 200, yanzu sun fita daga mota 200 sun dawo mota 50.
To ka faɗi wasu alaƙoƙi da gare ku a cikin yanki na Afirka. Ko za ka yi mana ƙarin bayani a bisa wannan alaƙoƙi da ke gare ku?
Eh, ƙungiyar mu ta FPL, Front Patriotique de Liberation, muna da halaƙoƙi masu muhimmanci. Daga ciki akwai ma shugabanni ne masu faɗa a shi a cikin yankin.
Kana iya zana mana su wa'annan alaƙoƙin naku?
To na farko dai akwai shi ɗan shugaban ƙasa wanda an ka hambare cewa da Salim Bazoum kenan, da ke wata ƙasa ta waje da sama, wanda shi ma ya nemi wani babban kwamanda na wata ƙasa da ke da makwabtaka da ƙasar mu ta Nijar da sunan su kama mana. To a wannan lokaci ne kuma sai sun kai da kuɗi wanda sun ka kai wajen dinar wajen 300,000, wanda za a iya kiyasin yanzu dai za su iya kamawa wajen biliyon 40 hakan ga. Sai ya ba Musa Kwanne. Bayan shi Musa Kwanne a wannan lokaci ya hita daga cikin ƙungiyar mu ta FPL, Front Patriotique de Liberation, ya ji ya ƙirƙira tashi ƙungiya. To dai ba shi waɗannan kuɗi, sai suka nemi da cewa ya kai Shirfa ya kai hari, da sunan kuma in ya kai wannan harin ya kamo magajin gari na Shirfa ne. To bayan watan da ya wuce sai ya ƙara shi ɗan dai shugaban ƙasa da aka hambare cewa da Salim Bazoum ya ƙara kiran Mahmud Sala, ya ce mai kashe wata ƙasa da muke da makwabtaka da ita, ƙasar mu Nijar take da makwabtaka da ita har yau, ya je za su ba shi makamai da motoci. To bayan wannan hari da an kai Shirfa shekara ta 2024, sai akwai wata ƙasa kuma wadda ita ma ƙasar mu ta Nijar tana da makwabtaka da ita. Sai wannan shugaban ƙasar shi ya kira Mahmud Sala ya ce zo wajen shi. Da Mahmud Sala ya je wajen shi, sai ya ce ya ɗauka mai alƙawarin zai kama ma ƙungiyar mu ta FPL, Front Patriotique de Liberation. Ya ce zai ba da mota 20, sa'annan kuma zai ba da soja 1,500. Ya ce kuma zai ba da duk kayan aiki waɗanda ake buƙata. Sa'annan kuma ke zai haɗa mu da wani babban soja na wata ƙasa ita ma da muke da iyaka da ita da za su kama mana. Sannan kuma sai ya ba da kuɗi zunzurutu waɗanda kusan miliyan 40 na sefa, ya ce waɗanda kashe da su ku yi harkokin ƙungiyar ku, abin da danganci abinci da duk dai harkoki na ƙungiya. Ya ce amma yana son al'amarin nan na ƙungiya ya kasance ana cikin sirri da cikin tsari, kar a yarda wani abu na ƙungiya ya hita waje. Daga baya kuma sai ya ce mai ko da ita gwamnati ta Nijar ta nemi ku shirya da ita, kakka yarda ka shirya, kakka yarda ka je Nijar, ni Kama ma kuma zan kare ka, haka ya gaya mai da wani lokaci. To bayan haka kuma wani ɓangare akwai wata ƙasa ita ma wadda muke da iyaka da ita. To ita ko wannan lokaci wannan ƙasar, shugaban wannan ƙasar sai ya turo ta maimai na cewa yana buƙatar a ba shi sunayen mambobi na ƙungiyarmu na FPL, Front Patriotique de Liberation. To a wannan lokaci sai an ka rubuta sunaye an ka tura mai. Na farko dai akwai sunan shi Mahmud Sala, shugaban ƙungiya, sa'an nan akwai Kusa da Ben Ali da ke zamne wata ƙasa makwabciya, shi ne sakataren wannan ƙungiya. Sa'an nan akwai sunana Idrisa Madaki, kakakin wannan ƙungiya, da sauran mambobi. Amma shi wannan shugaban ƙasa na ƙasa wannan makwabciya da Nijar, shi baya cikin rikicin da ke tsakaninmu da ita gwamnati ta Nijar. Amma ayyukanmu suna yi mishi daɗi a wannan lokaci haka dai, dan har cewa ya yi zai taimaka mana da kuɗi wanda suka kai miliyar 1 zuwa miliyar 2, inda waɗannan kuɗin za su biyo ne ta hannun Taku Bakwai, wanda shi kuma Taku Bakwai da ya kirai Busa da Ben Ali da ke zanne ita ƙasa makwabciya, ya yi mai bayanin waɗannan kuɗin.
To kana iya mana zancen wasu mutane da ka zana da ka ambata ka ce wannan su kuna da alaƙa da su, kuma su ne wakilan ku na Front Patriotique de Liberation FPL a ƙasashen duniya.
To wakilanmu na FPL, Front Patriotique de Liberation, da ke ƙasashen waje, kaga na farko dai akwai wanda aka ce Malol Arami, wanda ke ƙasar Germany da sama, wanda shine wakilinmu na tarayyar ƙasashen tarayyar Turai, wanda wani lokaci ma akwai zance na kuɗi shine ake ba yana turowa. Sannan akwai Dr. Maina wadda ke ƙasar Faransa ita ma da zama, wanda ita tana da alaƙa ma da ministry na harkokin waje na ƙasar Faransa. Sannan akwai Musu Mummuni wanda shine wakilinmu abin da danganci shi can yankin Amerika. Amma ita Nijar sai dai mutane masu kiran mu su nuna suna goyon bayan mu, suna ƙara mana ƙarfin gwiwa da sauransu bisa ayyukan da muke yi.
To wani irin bayani ne za ka yi mana akan alaƙa da ke tsakanin ku da sauran wasu ƙungiyoyi na tawaye kamar su Forces Armées Libres, FAL, da kuma Mouvement pour la Justice et la Réhabilitation du Niger, MJRN?
To halakokin da ke tsakanin waɗannan ƙungiyoyi na tawaye dai, na farko ita FAL wadda aka ce ma Forces Armées Libres, wadda Rhissa Ag Boula shi ne shugabanta. Muna da yarjejeniya ta musanyar sojoji tsakaninmu. Sannan ita man wancan guda ƙungiya Mouvement pour la Justice et la Réhabilitation du Niger wadda aka ce ma MJRN, ita wannan Adam Ciki shi ne ke jagorancin wannan ƙungiya. Sa'annan akwai Mouvement d'Armée de la Défense du Peuple, shi ne shugabanta. Sa'annan akwai cadre stratégique permanent wadda aka ce ma CSP na Azawad, wadda wani lokaci ma shi Mahmud Sala ya ba da bamamai wanda suka kai guda 20 aka tura musu. Sa'annan muna da halaka da buzaye.
To bayan haka kuna da kaman wasu hanyoyi wanda kuke samun tallafi na ɓangaren kuɗaɗe ko kuma kayan aiki?
To wata hanya kuma da gare mu wadda muke samun kuɗaɗe, akwai wata babbar ƙasa wadda tana cikin ƙasashe na duniya mai faɗa a shi, wanda wani lokaci da sun ka tuntuɓe mu, wannan tuntuɓar ta fito min ne daga wajen Abdulkadiri wanda aka ce ma Mai Dalili, wanda sun kai mana alkawarin za su ba mu miliyoyi na dola. Amma sun ka ce su za su ba mu waɗannan kuɗi ne da sunan duk abin da ya danganci tattalin arzikinsu da wurarensu da ke cikin ƙasar mu ta Nijar, duk abin da zai shafa su kan mu taɓa. Amma abin da ke tsakaninmu da gwamnati mu wannan ko kuma su bai shahe su ba. To wannan lokaci ni kuma sai ni kai ma Mahmud Sala magana. To da yake su ita wannan ƙasar mai faɗa a cikin duniya akwai 'yan ƙasar da ke cikin ƙasar mu, sai Mahmud Sala ya fara zantawa da su. Bayan ya fara zantawa da su, sai wani lokaci ya ce min to yanzu za a tura ita Dr. Maina da ke can ƙasar Faransa da zama, za ta na wata ƙasa da ke da maƙwabtaka da ƙasar mu ta Nijar domin a karɓi waɗannan kuɗin. Kuma in ba ta tai ba, za a tura wani ya je cikin wannan ƙasa da ke da maƙwabtaka da ƙasar mu ta Nijar domin a karɓi waɗannan kuɗaɗen.